Abin da mu muke so mu ce, ba mu da wata manufa wallahi sai yin musulunci, amma wallahi ni na hangi haɗarin wani ya gina maka masallaci. Don haka ni wallahi ban yarda da aƙidar wani ya gina min masallaci ko wani ya gina mini. Ai sun ce za su ba mu fili, muka ce musu a'a, inda an ɗaga fili za a sayar, muna so, muna da kuɗi za mu iya siye. Idan ba mu buƙata ko muna da kuɗi, ba za mu siya ba. Idan muna da buƙata ba mu da kuɗi, ba za mu siya ba. In muna da kuɗi babu buƙata, ba za mu siya ba. Abin da ya hana kenan filinmu na hanyar Kaduna nan, kilomita 3 by kilomita 3, da muka ce za mu yi university, cewa suka yi kyauta za su ba mu, muka ce ba ma so, ba ma buƙatar kyauta. Bisaman abin da Annabi ya gaya Banu Najjar kenan, ya ce: "Faminuni ya Banu Najjar, ya Banu Najjar, ku faɗa min nawa ne kuɗin da zan siyi filin nan da zan gina masallaci." Suka ce: "La, nabtaghi ajrahu inda Allah." Yace: "La, bisaman." Sai Abubakar ya fito da jakar kuɗi sai baya aka biya. Shine sai aka yi masallaci mai yanci. So da haka makarantar mu, jama'a, ba mallakar kowa ba ce a duniya. An samu lokacin da ɗalibanmu a Muciya suka dare mana. Me dalili? Sun je Kano sun ga waɗannan malamai suna da masallatai, suna da makarantu, suna da kaza, mu ma ya kamata mu gina. Sai na ce musu gaskiya ne, mu zo mu gina. Sai suka ce to ai ba mu da kuɗi. Sai na ce to kun gani, to me haƙuri da abin da muke da shi mana. Sai suka ce a to ai suwa ne suna yin kaza, suna yin kaza. Muka ce a ya aka suka samu? Sai suka ce wasu ne suka gina musu. Sai muka ce ku nemo waɗanda mu ma za su gina mana. Sai suka ce babu. Sai ce to kun gani, mu haƙuri, ɗan wannan da muke da shi mu yi. Sai mu ce amma ina so ku gane wani abu. Kun fahimci cewa su da suke da runduna rundunan masallatan nan da makarantu suke iya zuwa aikin hajji da umara koyaushe. Kun fahimci cewa akwai abubuwan zalunci da kafirci da ba sa iya tunkara saboda waɗannan da suka gina musu masallatan da makaranta? Kuma kun fahimci cewa saboda haka suke zargin mu masu tsaurin ra'ayi ne, masu zafin ra'ayi ne, muna iya turjewa akan duk abin da ya taso mu tsayu da ra'ayinmu? Na ce kun fahimci haka? Suka ce eh. Na ce to in kuka bar waɗannan suka gina mana masallaci ko makaranta, mu ma zai zama ga masallacin ga makaranta, amma muna da limits, akwai abubuwan da za su taso ba za mu iya magana ba. Na ce don haka ku bari, ku yi haƙuri har lokacin da Allah zai kawo mana mafita. Sai suka yi, sai suka koma, sai suka ainihin janye. Sai sun haɗu da dama daga cikinsu, wallahi abin takaici, sun je da kansu irin waɗannan ɗin kuma sun je sun makale jikin waɗannan azzaluman. Abin da ni nake gaya wa matasa, idan da gaske irin kafircin da yake faruwa a Najeriya ta kowane fanni, da irin zalunci da fasikanci da irin waɗannan makirci da ake wa addinin Musulunci, in dai da gaske ana so za a ga bayan shi, matakin farko sai an samu masallaci, masallaci na Allah, sai an samu makaranta, makaranta ta Allah. Shine sai an samu masallacin da ba na kowa ba ne, na Allah ne. Don haka a cikin wannan masallaci za a iya yin wa'azi, a yi lacca, a yaƙi duk wani abu wanda ya saba ma Allah. Za a samu makaranta wadda ta cika wannan sharaɗin. Wannan shine abin da ya kai mu zuwa ga samar da wannan makarantar. Ita wannan makarantar duk duniya, ina faɗi kullum, da lahira kaf duka ba wanda ya samar da ita duk duniya da lahira kaf sai mu da muke da ita, da kake jin mu kake ganin mu. Babu wani, ba taimakon duk wani mutumin Najeriya, musulmi ko kafiri, gwamnati ko talaka. Duk duniya, tun daga Makka har Iran har Amerika har ko ina, duk duniya ba wanda ya taimaka mana da bulo ƙwaya ɗaya. Shi yasa a iyakacin gaskiya ni tutuni ban yarda cewa za a iya murƙushe wannan irin kafircin ba sai an samar da makaranta da masallaci irin wannan. To in dai har da gaske muke, to matasa sai fa an yi haƙuri. To wannan gaggawar Tana da haɗura da yawa waɗanda daga ciki gashi ina faɗi. Gaggawar kai ma kana so ka samu rindimemiyar makaranta da rindimemiyar masallaci, za su gina maka nan da nan. Amma kuma ƙarya ne ka zo ka ce za ka yi wa'azi irin wannan, don wani jami'in tsaro na SSS a garin ya taɓa faɗa min. Ya ce, "Malam, ka kwaɓi yaran nan fa, suna so ne wai su rinƙa yin wa'azi irin yadda kake yi. Sun manta cewa su fa ana miƙa musu suna anshe." Wallahi har gida ya zo ya faɗa, ya ce ka kwaɓe su, suna son ne wai su rinƙa yin wa'azi irin naka. So ku ji wannan da kyau jama'a. An yi rikici a masallacin Abuja, za a cire liman wani lokaci, aka zo aka ce mini wai in zo in applying na limanci. Na ce a'a, ba na son limanci, ne zan yi? Ta ce a limanci a Abuja yana da muhimmanci. Na ce ni huɗubar farko za a cire ni. Malam, huɗubar farko in na ta Abuja za a cire. To me ya amfani ni kuma a cire ni kuma in dawo a cire? Ba da gaske ne muna son mu yaƙi wannan kafircin da wannan zindiƙancin da wannan fajircin da ke faruwa? Eh, da gaske ne. To gaskiya sai mun tsaya mun yi nazari, nazari wanda mu ya dace da mu, ba wani wasu aiki ba, wasu nan 'yan waje ne ko 'yan cikin gida. Sannan wallahi sai mun yi haƙuri. Abin da muke da shi ko wallahi sai mun yi aiki da shi shi kadai. Yanzu da yawa malam wani haukan da ya sake ɗiban matasa kuma shine tunda Albani ya yi gini irin wannan, to shi ma ya taso, wallahi shi ma sai ya yi irin wannan don yi da'awa irin ta Albani. Kai kuma baka da halifa. Ƙarshen haka shine baka sake faɗawa cikin shabaka ta wasu waɗanda ƙarshe ba za ka kai ga taka manufar ba, sai kuma ka kai ga manufar wasu kake cimma. Jiya nan na kawo tarihin masallacin da muka fara da'awa, sahu uku ne. Kuma a yanzu da nake da tsawo irin haka, inda yanzu ne masallacin ba zan iya shiga ba, don duk dogon da ya kai tsawona a lokacin to sai dai sallah a waje, saboda masallacin ɗan kuburbur ne haka. Sahu uku ne, kuma kowane sahu baya wuce ci mutum huɗu ko biyar. A shi muka fara da'awa, kuma na ƙasa ne, kuma ba mu taɓa zuwa wurin wani duk duniya cewa ya taimaka mana ba. Haka da muka dawo nan anguwar. To sannan kana da makaranta a anguwarku, ka yi haƙuri, wannan rumfar kwano da kake karantarwa ta ishe ka. Kar su zo su zuga ka cewa a za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. Wallahi za ka je ka rubuto ɗin ko za su aiko maka da naira 30,000. Bayan lokaci sai Allah ya rufa maka asiri, sai su ce ai su suka yi maka. Duk inda suka ga ana aiki haka, mutanen anguwan nan ne suka tara kuɗi za su yi ayyukan, za su yi gyaran titi da kwalbati. Wai sai ga wata gwamnati, wai sunanta ƙaramar hukuma, wai ta zo ta ce wai su rubuto. Ba da haka samu masu ilimin su suka yi wayo ba, suka ce a yo mu rubuto, ai ba mu muka ce muna so ba, ku kuka ce za ku, kuma ƙaramar hukuma in za ta yi titi da kwalbati sai talaka ya rubuto? Ku zo ku yi mana. Aikin da ba su yi ba kenan. Idan ƙaramar hukuma ta yi, ta zo ta kafa signboard ta gida jaridu cewa ita ta yi, wani zai ce ƙarya ne? Amma me yasa sai a ce ku rubuto? Za sai a ce maka ma'aikata addinin musulunci za ta gina maka makaranta, don haka ka rubuto. A je a buga takardarka, a buga a jarida, a buga a kaza, a ƙara zero kaza, a ƙara zero kaza, sai a zo a ce ustazu eh ga 30,000, za a ci gaba da kawowa. Shikenan. Allah yana rufa maka asiri, ka zo ka fara, shikenan sai zo su ce ai su ne suka yi maka, ka ce ƙarya ne, sai a ce ba ga takardarka ba, ba ka aiko kana neman taimakon miliyan 3? Sai ka ce miliyan 3, eh, 30,000 fa na rubuto. Sai a ce a'a, haba ustazu, ba shi, duba mana. Shikenan, wallahi tallahi shikenan. Kun san bayan kwana 2 ne zai faru? Wallahi al'azim sai zo su ce sun ƙwace. Abin da suka yi wani malami a Kano kenan. Lokacin muka ba shawara, daure malam, kai da ɗalibanka ku gina. Can sai suka zo suka yi mishi wayo. Kwana 2 kuma wai an gama makaranta, sai suka ji ya fara gurzarsu. Wallahi tana nan sun ƙwace makaranta, kuma da suka ƙwace makarantar sun mai da ita irrelevant ne. Kawai sai suka ƙwace kawai, shikenan. Gobe shikenan aka ba awaki da tumaki, shikenan suna abin nan. Sai ran Asabar, Lahadi wa zuwa ce ana islamiyya, ƙarfe 5 a fara, ƙarfe 6 an kira magariba za su tashi, shikenan sai a bari awaki da tumaki, shikenan. Me yasa? Saboda su suka yi maka.
Saboda haka ku fahimci waɗannan abubuwan. Ka yi haƙuri da abin da kake da shi, ka yi haƙuri da abin da kake da shi, amma almuhimmu ka tsaya ma gaskiya. Malam, wannan shine ta'alikin. Eh, bismillah malam. A bismillah.
Wallahi na ji daɗi. Taliki shine tushen lamari. Maganan ilimi, akwai abin da in mun yi shi yana da sauƙi, amma yana da wahala, amma za mu iya wajen yaƙar zalunci da kafirci. Salin alin ba mu taɓa kowa ba, amma kar mu ɗauka kuma daga ƙarshe za a ƙyale mu.
Yawwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tintin ya shiryar da mu irin wannan halin na tafe. Ya ce idan duk wani annabi da aka aiko yana tare da wasu mabiya zarata alhawariyun, suna masa biyayya, suna koyi da shi, har idan waɗannan suka wuce sai a samu wasu mutane su biyo baya, shugabanninsu kenan, su riƙa yin abin da ba a sa su ba, wato wanda ya saba ma shari'a kenan, su dinga faɗar abin da ba sa aikatawa in na kirki ne. Wannan kenan, kuma abin da ake a yanzu kenan. In abin kirki ne da baka, idan abin tsiya ne dama ba wanda ya sa su, shi suke yi. Dole a yaƙe su. Matakai uku ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da, ba ko ɗaya da muke yi. Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Ya shafi imani, yaƙi da zalunci da kafirci, in ba ka yi wallahi ba imani. Wanda ya yaƙe su da hannu mumini ne in za ka iya, in ba ka iyawa faman jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da harshensa mumini ne in za ka iya da baki. Faman jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Wanda ya yaƙe su da zuciyarsa mumini ne. Amma wannan shine matakin ƙarshe. Walaysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Daidai da ƙwayan zarra in kai ƙasa da wannan baka ɗaya daga ciki ba, baka cikin da'irar muminai. Ana ɓanna, ana aikata abin da ba a sa mutane ba, shine abin da shari'a bata ce a yi ba ko ta ce kada a yi. Abin da shari'a ta ce a yi sai dai a faɗa da baki, to dole a yi jihadi na matakai uku. In ba in ya kai za mu iya da ƙarfin tsiya dole mu yi. A yanzu ba mu iya, dole wanda zai iya yi da baki dole ya yi. In kana iya da baki ba ka yi ba, ba ka yi jihadin ba, ba ka yi aikinka ba. Ko kai wane ne dole ka yi wannan na ƙarshen. Idan da muna na ƙarshen nan ma wallahi da ba haka za mu zauna ba. Mu yaƙi da zuciya shine mafi haɗarin imani, mataki na imani, wanda don kana yin ƙasa sai ciki nan sai ramin halaka da kafirci. Ƙwayan zarra babu bayan wannan. Amma menene yaƙi da zuciya? Wannan wai ka ƙi abu a zuciya haka suke fasara, wallahi ya wuce haka. In ka ƙi ƙiyayyar taka ta zama ta gaskiya ce, ko mace ce ta ce ba ta son miji, inda gaske take, wallahi ƙarshe ma har kashe kanta za ta yi ko ta kashe shi. In ta samu dama ba za su zauna ɗaki ɗaya da shi ba. To haka za in dai da gaske ne kenan. To mu ma ƙiyayyar taka in dai wannan matakin za ka tsaya ta zama haka. Masu zaluncin nan da kafirci ba ruwanka da su, ba ka zama wajensu, ba ka zama tare da su, ba ka girmama su, ba ruwanka da abin hannunsu. Munafukan cikinsu ko masallaci suka gina, gara ka je gindin bishiya kai sallah, ka ƙyale musu masallacinsu. Masallacin kinibi ne, masjidud dirar, ka ƙyale shi. To wallahi idan da za mu yi wannan ma matakin ƙarshen nan mu ɗauke shi da gaske muke, Kana karatu irin wannan da sauransu sun kawo taimako, ba a so. Inda duk za a haɗu akan haka, wallahi ya isa ya canja al'umma. To shi wannan ɗin ma babu. Wani da nake gaya musu irin wannan sai ce, to ai ba za a iya ba ne. Ba za a iya ba saboda mu, saboda talauci. Na ce, to ka je wannan ya kashe maka talauci. Wanda ma ya ƙara talauci ne zai ƙara maka. To abu na wannan abin da nake cewa, ko shi wannan muka yi, za mu gama mu taɓa kowa ba, ba mu zagi kowa ba, mu ce ƙala ba. An ce ga abubuwa ba masu ya zo a zalimi ɓarawo, ana ta zagin shi, ya zo ya gina katon masallaci, duk mu bashi ya zama kango, ba ruwanmu da shi, don ba irin masallacinmu ba ne. Wallahi wannan ya isa ya sa su su canja su masu wannan abu, ko ba dan Allah ba. Suna yi ne saboda mutane, suna yi saboda mutane su karɓe su, mutanen su nisance su, ba ruwansu da su. Amma sai mutum ya wani abu, ya gina masallaci, ana yaban shi ya gina masallaci, masallacin da Allah ba zai karɓa ba. Ba ruwan Allah da irin wannan. Ba masallaci ba, duk wani abu da ka tara dukiya ta haramun ka aikata, Allah ba ya karɓa.